Haba, haba don girman Allah Yusufa. Yusufa baka jin magana. Baka jin magana. A girma ni yayarka ce.
Ko? Yayana dai ko?
A'a, ina faɗa kana faɗa Yusufa.
Ya haƙuri yaya.
Ina faɗa kana faɗa Yusufa.
Ya haƙuri.
Ni ba yayarka bace ba. Ƙarya ne maka ko kaga dan kaga mun zauna ka faɗa ka faɗa tana gugar taka shi za ga magana ba za da ba koma gefe ba. Dan uwana ne kai. Yusufa, yarinya ne da kai wa ciki. Yarinya ne da kai wa ciki. Afa afan da kake da ɗauke ɗauken da kake yi abin yayi yawa. Abin yayi yawa. Shege da hauka da me za a ji da rashin kuɗin duniya ko da surutan jama'ar gari.
Yaya, kana ji ko yaya?
Yaya, yaya.
Yaya, kana ji ko?
Yaya.
Ni wannan yarinya fa.
Eh.
Ba fa ni kawai haka na zafe ta ba, da yaddarta.
La.
Ko ba haka ba?
Ina ji.
To yaya, dan haka ni ban da wani laifi yaya.
Baka da laifi.
To in ina da shi me yayi laifin?
To me yasa an ce ka je kai aure, ka je kai aure, ka je kai aure ko faskare ne ka je ka dinga duk kaki?
To na ga yaya kai ma fa wai kai ma fa wai zani ka daura fa kana ja mana abun magana fa a gari fa.
Aw. To duka na za ka yi?
A'a, ya haƙuri.
Toye-toyen da nake ni da kilina muka je muna toye-toye muna rufa kanmu asiri shine kake bakin ciki ko me?
Gaskiya yaya ni abin da kake ma ni ya fara bata min rai wallahi. Saboda bana jin daɗi.
Saboda Allah da iyayen mu suna raye. Ba za su faɗa ga faɗa ba, ni yanzu a matsayin uba da uwa nake.
Ya haƙuri yaya, ya haƙuri.
Saboda Allah, saboda ma'aiki.
Ka yi haƙuri yaya. Ai kai ne kana da wani wannan wallahi.
To ai faɗa nake maka ka bi duniya a hankali. Ka sadu da ubangijin ka salin alim, ka wuce hanya ɗoɗar. Shi ne fa nake taimaka bayani da jawabi ka bi duniyan nan a hankali saboda Allah.
To kuma na ga yaya, to mai na kuka?
Baba na tuna.
To yaya abubuwa nawa kai a garin nan yanzu?
A'a.
Duk da baka tuna su sai yanzu.
A'a. Yanzu fa na tuna ne dan uwana muna magana ba sai ina faɗa kana faɗa saboda Allah ba girma ba girmamawa. Me yasa ba ka jin magana ne? Me yasa ba ka jin magana?
Ni gidanki mai tsukai na an yi walƙiya na ganki. Ba kuwa dare mina ci gunki ban zama ɗan aiki. Ni sai godiya gun Allah ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tun da ni na barki wane rago da rigar saki. Marga marga mugun dutse kowa da ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in tada wanda ke mun kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar Idi. Na riga da na gano.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Karibullah Abdulsalam wanda aka fi sani da ɗan baba. Ina al'ummar ƙasa ta mai albarka. Iyayena, yayyena, ƙannena, dangina, abokanaina, kai har ma da kakannina. ‘Yan uwana da abokanan arziki. Ina mai farin cikin sanar da ku za mu gabatar da babban wasa tsakanin Najeriya da Nijar. Najeriya da Nijar ‘yan uwan juna ne. Domin jaddada halakar da take tsakanin ƙasashen guda biyu, wata ko Nijar da Najeriya, Hassana ne da Usaina. Mun shirya za mu gabatar muku da wasa 1 ga wata, Allah bai nufa ba. A sakamakon filin da za mu yi wasan ana ƙwallo a wannan lokacin. Saboda haka muna mai ƙara baku haƙuri. Yanzu haka mun kai wasan 8 ga wannan wata na Disamba. Insha Allah za mu gabatar muku da wannan ƙayataccen wasan a filin wasan Kada ku manta, kuɗin shiga kyauta ne.
Palade Sport.
Masoya, mu kasance tare da ku a wannan lokaci, domin a wannan lokacin ne za ku gan mu, za mu gan ku, har ma mu sada zumunci. Domin tsakaninmu da mutanen Nijar, na gaya muku, 'yan uwan juna ne, akwai soyayya, akwai amana. Ina so na yi amfani da wannan dama in yi kira ga shugabanninmu, wato shugabannin ECOWAS, ku dubi girman Allah, ku janye wannan takunkumi da kuka sanya wa ƙasar Nijar. Domin wannan ƙasa ta Nijar, takunkumin da kuka saka mata kamar kun saka Afirka ne gabaki ɗaya. Don girman Allah, don Allah, don Annabi, ku dubi girman Allah, Ku janye wannan takunkumi da kuka sanya wannan ƙasa ta Nijar. Muna kira ne a gare ku da babban murya, don Allah don Annabi. Na kuwa kullum ɗan baba na daɗin kowa, tashar Arewa 24.